Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri wanda muka yi take yadda za ka sami ingantacciyar lafiya da rayuwa, wanda Eagle TV take gabatarwa, da ni nake jagora, Bello Isa Hashim. Kasance da mu.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa. Yau abin da za mu duba shine halin da muke ciki. Za mu yi magana ne a kan siyasa, zaɓe da ake ciki da kuma harkar canjin kuɗin nan. Mahallin shahidin da za mu yi magana shine za mu yi magana akan zalunci. Za mu kallace shi akan wannan bigiran, saboda shi zalunci nau'i ne na zunubi. Shi kuma zunubi wani abu ne wanda yake mashahuri ne, kuma yana da harkoki waɗansu iri a tare da shi. Shu'umi ne, ita ce kalmar take mahallin shayi, shu'umin abu ne. To yanzu shine farko ma, menene ainihin zalunci? Zalunci shine a ƙisa abu a mahallinsa. To a wannan tafiya da zami bayanai dalla-dalla, za mu faɗi kashe-kashen zalunci, za mu ba da kissa akan zalunci, za mu halakanta zalunci da yadda yake da mu'amala da yadda mutum zai sami ingantacciyar lafiya da rayuwa. Na farko shine shi zalunci wani abu ne wanda ake yin shi, wani ya sani, wani bai sani ba, amma in ba a sa abu a mahallinsa to ya zama zalunci. Za mu kalli kissar da Riyadus Salihin ya kawo, inda Ibn Qayyim a littafinsa ya ɗauko kissar yake bayani a kanta. Wani lokaci sahabban Annabi sallallahu sun yi tafiya, ɗaya daga cikinsu sai ya ji ciwo a ka, to kuma sai ya kwanta bacci, sai kuma wanka ya kama shi. Da safe da ya tashi sai ya tambayi abokanan tafiyarsa ya zai yi zai alwala. Sai suka ce ai dole ba zai taimama ba, sai dai ya wanka. Sai wanka, a dalilin wannan sai jini ya ta zuba har sai ya rasu. Da aka dawo aka gaya Annabi sallallahu alaihi, ya ce sun kashe shi. Ya ce dan me yasa da baku sani ba baku tambayi wanda suka sani ba? Mahallin shahid a nan, zaluncin da aka samu ko raunin da aka samu inda ba sami ingantacciyar rayuwa ba shine da aka ƙi tambayar masana. To duk abin da yake faruwa a gini akan zalunci yana da halaka da irin ƙin tambayar masana. To in gama da wannan sai mu kallaci yadda malamai suka raba zalunci. Za mu tafi hutun rabin lokaci.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da sake dawowa a cikin wannan tafiya da muke. To shi zalunci an kasa shi gida uku.
Akwai zaluncin da mutum zai yi tsakaninsa shi da Ubangiji, shine na farko. Akwai zalunci da mutum zai yi tsakaninsa shi da shauran halittun Ubangiji, wanda ya hada da ɗan adam da shauran abubuwa da Ubangiji ya halitta. Sannan kuma akwai zalunci wanda mutum zai yi a kankin kansa, ya zalunci kansa. To za mu fara da na farko wanda yake da kyakkyawar halaka da tafiyar da ake. Na farko shine zalunci tsakanin mutum da shi da Ubangijinsa. Na farko shine mutum ya ƙi bauta wa Ubangiji. Na biyu shine mutum ya tarayya wajen bautar Ubangiji. To wannan tarayya cikin bautar Ubangiji tana da hatsari, shine wanda suke waɗansu alloli. Na uku shine mutum ya nemi taimakon wani koma bayan Ubangiji. To a wannan gabar da ake cikin wannan siyasa, idan mutum yana waɗannan abubuwan ba zai sami ingantacciyar lafiya ba da rayuwa a cikin abin tafiyar da ake. Kuma dama abin da muke ƙoƙari kenan mu haska wa jama'a. To so da yawa zaka ga saboda neman biyan buƙata mutane na saba ƙa'idojin da aka tanada domin su sami ingantacciyar lafiya da rayuwa. To wannan shine na farko. Na biyu shine mutum ya zalunci tsakaninsa da shauran halittu. Malamai ko ilimi ya raba zaluncin nan tsakaninsa da shauran halittu da bil'adama da kuma shauran abubuwa wanda suke halittu ne na Allah. Na farko shine tsakanin bil'adama, wajibi ne mutum ya kiyaye ransu na bil'adama da lafiyarsu da dukiyarsu da duk wani abu da Allah ya mallaka musu da mutuncinsu da kimarsu. To yanzu an kaɗa gangar siyasa, mutane sun rikice, abubuwan da suke ba sa koma su tambayi masana. To kuma rashin tambayar masana shine zalunci, kamar yadda hadisin da ya gabata ya tabbatar. A ciki shine zaka ga me tallata ɗan siyasarsa ba zai kallaci abin da ya kamata ya tallata ba, sai ya zama yana cin mutuncin mutane, wani lokaci har dukiya idan an fito, wani lokaci har rayuka, wani lokaci har lafiyar mutane, wanda yake ya kamata duk waɗannan a kiyaye su saboda nau'i ne na zalunci. Kamar yadda muka faɗa cewa shi zalunci shu'umin abu ne, yana haifar da abubuwa da yawa a kankin kansa, sai ya kasa, sai sa a kasa zaman lafiya. To waɗannan abubuwa ne waɗanda duk wanda yake so ya zauna lafiya, ya sami ingantacciyar lafiya da rayuwa, dole ya kallace su. Sannan akwai magana ta tsakanin mutane da mutane. Kowane irin makami, ko rediyo ko talabijin ko makami, bindiga ko barandami ko wani abu ka ɗauka ka cutar da wani, kai amfani da shi wajen zuban mai da mutunci, ko usur ne ka busa aka zo sai ka ce a kallace shi, duk yanayin da kai in dai ka taɓa mutuncinsa ko kimarsa ko rayuwarsa ko wani abu, ka zalunce shi. To waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ake ƙoƙari a hana. Hatta kiran mutane da sunaye marasa kyau a matsayin laƙabi. Eh, akwai Abu Huraira, amma suna ne mai kyau. Annabi sallallahu alaihi yana kiran matarsa Aisha Aish, suna ne ba sunanta ba ne, amma suna ne lakabi, wannan mai kyau ne. To amma akwai munanan sunaye wanda ake kira, wanda wani lokaci a tallan 'yan siyasa ko a tallan wata siyasa zaka ji ana amfani da su, ana danganta su da waɗansu wani ɓangaren siyasa wanda mutum baya ciki, sai faɗi irin wannan kalmomin. Wannan ba daidai ba ne, nau'i ne na zalunci, ya kamata a kiyaye. Wannan tallace-tallace da aka riga aka yi su ake sakawa a kafofin yada labarai, ya kamata a kallace su, a dawo a kafa wani kwamiti, waɗansu mutane wanda za su zauna, duk wani wanda yake son ya tallan ƙungiya ko ya tallan wani ɗan siyasa ko ya tallan wani abu, sai ya zo an kallaci wannan abun, an tabbatar ya yi da ingancin, sannan a bashi dama. Saboda wani ma ba tare da 'yan siyasar yake ba, so yake cutar shi, sai je irin wannan tallar, su kuma tunda ba su gane ba kawai sai a je a saka. To ya kamata a ce ana tacewa, matata mai kyau a tace, sannan sai a saki waɗannan abubuwan. Za mu tafi hutun rabin lokaci.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24
Garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
Barkamu da dawowa. Muna gini ne akan cewa waɗannan abubuwan da ake tafiyarwa na zalunci wanda tsakanin ɗan adam da shi da shauran 'yan adam halittun Ubangiji. A gabar da muke shine cewa maganganu da ake da saka sunaye da ake kira cewa ya kamata a samu wata matata da za a yi. To kuma sannan banda shi dan adam shi kankin kansa, hatta dabbobi addini bai da baka zalunce su. To yanzu gashi an zo wani karni da zaka ji ana bugawa ko ana sanarwa cewa dan sun kama waɗansu dabbobi sun binne su da ransu don wata biyan buƙatar su. Wani lokaci har zargi ake, dan jaridu sukan ɗauko a ce dan adam ma shi kanshi neman shi ake domin wata biyan buƙata. To waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Hadisi ya inganta a cikin Buhari da Muslim wanda mai Riyadu Salin ya ɗauko shi, wata mata wacce ta hana mage abinci, ta hana ta fita farauta, kuma daga ƙarshe wanne ya zama dalili ko silar rasuwar wannan a magen, kuma aka tabbatar mata da cewa ita ya wuta ce. Hadisin ya inganta. To kaga wannan yana nuna mana ko dabba bai kamata a zalunta ba. To yanzu in 'yan siyasa sun fito so da yawa sai an raunana wani, wani lokaci in aka samu mummunar haɗuwa ma sai ka ga cewa an rasa rai ko an wa mutum raunin da ba zai taɓa dawa daidai ba. Wannan ba daidai ba ne, ya kamata a tsawatar. Kuma shi kamar yadda muke ta bayani, shi zalunci ko kuma laifi ko kuma shari shi umin abu ne. Wannan abin yana haifar da abubuwa da yawa, shi yasa magabata suke hana kowane irin nau'i na zalunci domin ka a samu cutarwa. To sai mu tafi, akwai zalunci na uku, shine mutum ya zalunci kansa da kankin kansa a kankin kansa. Malamai sukan yi tsawa sosai akan wannan, kuma ya kamata hankalin mutane ya tafi akai, domin shine in an kiyaye da wannan yana cin abubuwan da za a samu ingantacciyar lafiya da rayuwa. Alal misali shine duk mutum Allah ya mishi wata baiwa, Allah ya bamu rai, dole a kiyaye wannan ran. Akwai lafiya da Allah ya bamu, akwai gani, gani na ido, akwai ji na kunne, akwai ji na jiki, akwai ƙanshi da mutum zai ji, sannan kuma da gaggan jikin mutum. Dole ne a kankin kansa ya kiyaye waɗannan. Idan mutum yake yana zalunci, yana waɗannan abubuwan, waɗannan abubuwan yana zaluntar su, saboda sanda ya je bacci ko ya je zauna shi kaɗai, jikin shi zai riƙa tambayar kansa, domin Ubangiji bai waɗannan abubuwan ba don su waɗannan abubuwan na ɓanna. To shi yasa wajibi ne idan mutum yana so ya sami ingantacciyar lafiya da rayuwa ya kiyaye da waɗannan abubuwan. Yanzu muna cikin ƙarni na siyasa. Ga wannan magana ta canjin kuɗi, ya kamata shugabanni su kallaci wannan, da kowa da kowa ya kallaci wannan abin ya gaya za a samu mafita. Domin idan aka yi wani hukunci wanda jikin mutum da shi kansa da jinsa da ganinsa da mu'amalarsa ta cutu, to ba zai sami ingantacciyar lafiya ba da rayuwa. Ko da yaushe mukan kallaci waɗansu abubuwa waɗanda ma ba musulmi ba sukan kallaci rayuwa a nan sallama su buga misali da ita. Za mu tafi hutun rabin lokaci.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa. A gabar da muka tafi shine muna magana akan yadda ɗan adam ba zai cuci kansa ba kankin kansa. To Idan muka kallaci wannan, sai mu kallaci abin alal basirati, da basira. Idan mutum ya je waɗansu abubuwa waɗanda ba a halicce shi don yi ba, to tabbas zai samu matsala. Idan ya samu wannan matsalar, ba zai sami ingantacciyar lafiya ba da rayuwa. Kuma duk ƙoƙarin da ake yi kenan, mutum ya sami ingantacciyar lafiya da rayuwa. Idan waɗannan abubuwan suka tafi, mutum zai ta laifuffuka da ƙananansu da manyansu, duka suna da illa. Idan mutum yana so ya kiyaye yadda ba zai cutar da kansa ba, shine kamar yadda muka faɗa a baya, ya kiyaye duk wani abu wanda zai taɓa lafiyarsa, domin Allah ne ya ba shi rai. Ya kiyaye wannan, ya kiyaye lafiyarsa, ya kiyaye ko ya ɗauki matakan abin da zai kare dukiyarsa, abin da zai kare mutuncinsa, abin da zai kare rayuwarsa, abin da zai kare maganarsa da jinsa da shauransu. Shi yasa duk sanda mutum zai abu, abin da ake so na farko shine ya yi tunani kafin ya yi wannan abin, me zai kai ya kawo, ƙa'ibar abin, ƙarshen abin, me zai kai ya kawo. Idan mutum yana nan, zai samu ke ingantacciyar lafiya da rayuwa. Amma idan mutum ya zama sai ya yi abin yake ƙoƙari ya halatta abin, to sawa kansa guba yake, ba zai samu lafiya ba. So da yawa mutane abin da suke kenan, sai su yi duk abin da suka ga dama, to sannan sai su yi ƙoƙari su zo su ce za su halatta abin, su nemi su kawo hujjoji. Garin haka suna cutar da kansu, ba za su sami ingantacciyar lafiya ba da rayuwa. Kuma ƙoƙarin duk da ake shine a sami ingantacciyar lafiya da rayuwa. Jama'a su kiyaye, akwai wani abu na nasara a rayuwa. Idan mutum yana so ya zauna lafiya, idan mutum yana so ya sami ingantacciyar lafiya da rayuwa, waɗansu abubuwa ne guda uku. A farko shine mutum ya nemi inda gaskiya take. To kuma akwai hanyoyin da mutum zai nemi inda gaskiya take. Hanyoyin shine ya kallaci abubuwan da aka shimfiɗa wanda suke fitar da gaskiya, ba son ransa ba. Na biyu, idan ya gane menene gaskiyar, sai ya ƙoƙarin aiwatar da ita gaskiyar. Idan ya ƙoƙarin aiwatar da ita gaskiyar, to sai na uku, sai ya tabbatar da ita a cikin rayuwarsa. Idan ya wannan, shine zai sami ingantacciyar lafiya da rayuwa. Za mu tafi hutun rabin lokaci.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ji kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa, tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24,
garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
Barkanmu da sake dawowa. A maganar da muke shine muna magana ne akan abu uku na nasara na rayuwa. Abu na farko, kamar yadda muke ta jaddadawa, shine mutum ya ƙoƙari ya gane me gaskiya. Na biyu shine ya aminta da gaskiyar. Na uku shine ya aiwatar da gaskiyar. Wannan idan an same shi shine za a samu ingantacciyar lafiya da rayuwa. So da yawa a halin da muke ciki yanzu, mutane ba sa yarda da wannan tsarin. To a wannan gaba shine mutane suke samun matsaloli, su kasa samun ingantacciyar lafiya da rayuwa. Malamai, Allah ya saka musu da alheri, sun yi gudunmawa sosai. Suka ce a kallaci abin da mutum zai yi, sannan mutum ya lissafin aƙibar ƙarshen abin, wannan zai bashi yadda zai yi rayuwa mai kyau. Sannan ya kallaci abin da ya gabata, ya waiwaye adon tafiya, waɗanda suka bi hanyoyin alheri ko na kirki ko suka jaddada abin da yake kyau, ya rayuwarsa ta yi, zai ga ta yi kyau. Wanda suka baddala, suka yi saɓanin haka, suna samun matsala. Wannan zai zama wani abu ne na ma'auni ga mutane. Sannan kuma ko da yaushe a kiyaye shi fa shari, kamar yadda muke cewa shu'umin abu ne laifi, yana da hanyoyi da yawa da yake cutar da mutum, ya cutar da shi, ya cutar da sana'arsa, ya cutar da zuri'arsa, uwa uba ya cutar da lafiyarsa, ya zama bai sami ingantacciyar lafiya ba da rayuwa. Kuma idan babu ingantacciyar lafiya da rayuwa, babu abin da ɗan adam zai iya yi. A ƙarshe shine mutum ya kallaci fa'idojin da ake samu idan na farko An gane gaskiya, an yadda da gaskiya, an yi gaskiya, aka sami ingantacciyar lafiya da rayuwa, to akwai fa'idoji da yawa da suke biyowa. Daga cikin fa'idojin shine mutum zai samu ɗumanina, bi ma'ana zai samu nutsuwa. Abin da yake ciki, ko da wani abu ya biyo baya na tashin hankali ko damuwa, zai iya girgice ya zauna lafiya. Na uku shine waɗanda suke tare da su da shi suke zaune za su ga misali daga gare shi, su koyi da shi, sun ga ga abin da ya same shi saboda ga irin aƙidarsa ya zauna lafiya. Na huɗu, zai iya taimakon mutane da wannan abin. Na biyar, uwa uba, zai sami ingantacciyar lafiya da rayuwa wanda shine zai ba shi damar yin abubuwa. Wannan shine abin da ake ciki. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun ja kusan cewa Excellency ne da El Abuja yake magana. Abin da nake buƙata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinki-sinkin abubuwan ƙayatarwa da burgewa tun daga nishaɗi da sauran abubuwan da zuciya take buƙata. Eagle 24
Garkuwar al'umma.
Rahi kenan.
Eagle 24, garkuwar al'umma.